Cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Ba mata, kai ne shaidar Alhaji Mai Gemu akan wannan takardun da ake magana?
Magana za ka yi kana ta warware da idanu.
Ka faɗi gaskiya mana. A'a.
Kai ba mata, idan ka rufa min asiri akan wannan abin, Allah ya isa tsakanina da kai. Duk abin da ka san na gaskiya ka sanarwa da sakatare.
Kai ba mata, ba wata barazana za a yi maka. Ka faɗi gaskiya kawai. Idan ka faɗi gaskiya ka biya ni.
Kada ka takaci. Nan gidan adalci ne ka zo. Babu abin da zai fitar da kai ko ya sa gaskiya ta fito sai maganar da za ka yi ta adalci.
Ka faɗa masu takaddun nan jabu ne, ba masu kyau ba ne, kawai an wuce wurin.
Alhaji Mai Gemu, jabu kuma? Takardun nan na bawa manaja ba jabu ba ne, masu kyau ne, sai dai in kai ne ka je ka canza su ka maida su jabu.
Gaskiya aka ce ka faɗa, ba wai bisa dandali muke ba.
Ai gaskiyar na faɗa, takardun nan na bawa manaja masu kyau ne, sai dai in kai ka canza su.
Ni na canza su? Wannan akwai munafurci cikin lamarin nan.
A'a, Alhaji Mai Gemu.
Wannan akwai munafurci, akwai annamimanci ga wannan yaran.
Ni Alhaji ban ga wani abu munafunci a nan ba. Kai ka ce yaron nan yaron kirki ne, dukkan abin da zai faɗa zai faɗi gaskiya. Ka yarda cewar yaron sa ne, amma zai faɗi ma gaskiya. Me munafunci kuma a ciki?
To ka lura mana, ko da ya zo na ga bai zo wuri na ba, ya tsaya wurin mai gidansa, to akwai wani kilbibi da mata. Saboda haka ni sakatare, duk abin da ƙungiya ke yi kayi mani. Amma kuma ni ba zan yarda ba. Da kuɗi na ba za a tozarta ni ba. Zan yi amfani da dukiyata in maganin abin da ke tare min gaba. Kaga tiyata kuma ga hukuma zan yi. Sai an yi mu kai dogo.
Abin da nake so ka gani, ni ban ga wani abin tashin hankali a nan ciki ba. Kai ne kace ka yarda da yaron nan, dukkan abin da zai faɗa ka yarda. Ya zo ya faɗi gaskiya, in dai ba gaskiyan ke ba a so ba. Ya ce wai ya tsaya kusa da kai, shi da yaron shi zo ba a kusa da shi ya tsaya ba. Ya ba yaro ba zai tsaya kusa da ubangidan shi ba. Abin da nake so da kai, na riga na gane abubuwan nan yadda suke, na gano gaskiya, na gano yadda abubuwan suka shiga cikin sako da lungu. Kar ka damu. Idan ma gaban za ya je dukkan inda zaya, idan ya sake yi maka wata magana ka neme ni.
Babu damuwa.
Insha Allah. Eh, ba damuwa. Eh.
Bawan mata.
Ba manaja.
Mu je office. Mu je can wajen mu.
Mu je.
Ni zaka sa a gaba ko ni zan sa ka a gaba?
Wannan ai cin amana ne, Alhaji.
Ai ba zan bari ba.
Wanne mataki ya kamata mu ɗauka, Alhaji?
Zan ɗauki matakin hukuma. Ai idan mafaɗin magana wawa ne, ai mai jin ta ba wawa ba ne. Saboda haka zan je yadda za a yi ni ga DPO zan wuce ka tare daga nan. Ba zai yiwu ba in ƙona takardu da hannuna a ce min ba haka ba ne, ai ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa.
Mu shaida ne Alhaji, mu muka san ka ƙona wannan takardun.
Don haka daga nan ofishin DPO ma zan wuce. Idan kotu ma za a tura mu, ni a tura mu na yarda.
Alhaji, baka ganin Alhaji Dabo zai iya ba mu matsala?
Ba zai ba mu matsala ba. Ai hukuma ta fi ƙarfin kowa a ƙasar nan.
Alhamdulillahi, amma da laifin bawan mata duk shi ya ba mu wannan matsala, Alhaji.
Na san inda zaren ke saka, amma zan so a tura mu kotu. Domin in muka je kotu na san can gaskiya za ta tabbata.
Kuma fa magana ka Alhaji haka ne.
Aikin banza, aikin wuri. Yo an taɓa haka. Ni fa mai wayo ne, ina da hankali sosai da kake gani na nan. Mutane suna ɗaukar cewa kamar dukiya abin banza ce. Ai ni saboda kwabo ina iya ɓata 100,000 in lalata mutum. Ba ta yiwa. Haba. Sai ka ce ba ni ba.
Idan kana kai da sana'a ba za yi kwanan kunci ba, wa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara.
Bawan mata, ku yanzu ba damar a zo a sa ku a gaba, kun.
Kullum ana gaya muku magana ta gaskiya wacce ba ku shiga gargada ba, amma ku hankalinku gaba ɗaya ba akan wannan yake ba.
Wallahi ba manaja, ban sanya akai ba, haka kawai ya kira ni ya ce in zo shaida zan masa. Shi ne fa ina zuwa wurin gabaki ɗaya kawai na tadda ka a can sai na ganka.
To kaga wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa, koma can. Eh, ina nan. Ai wannan maganar da muke kamata ya ma a ce kana wajen.
To alhamdulillah.
Duk tafiyar ɗaya ce.
Dama wasu kaya ne aka yi man talla, to shine sai na je na duba kayan. Gaskiya ba manaja, kaya ne ingantattu masu kyau. Na tabbata idan muka sai wannan kayan za a samu alheri a cikin kayan nan.
Masha Allah. Haka ake so. To amma kafin wannan, kai Abba.
Na'am.
Bawan mata.
Ba manaja.
Ku buɗe kunnen ku ku ji abin da zan gaya muku. Wallahi ku yi wa kanku ƙiyamul laili. Ku bi hanyar da duk wani ɗan adam da ake yabo yake bi. Ku kula kuma da sana'ar ku. Batun maganar kaya da kai Abba.
Eh.
Ka samu Awal. Ka gaya masa labarin kayan. Ya je ya gansu. Ya tabbatar da ingancin su, sannan ya tabbatar da ingancin wanda za a siya a hannunsa.
Haba baban manaja.
Eh, tsari ne muka yi.
Yanzu nan da ni da bawan mata har mun yi lalacewar da a cikin garejin nan za a mana tallar kaya mu je mu duba ingancin su, a ce kuma sai Awwal ya je ya duba su sana a siya.
Kai, ba lalacewa ba ce. Wannan tsari ne na sake muka fitar da shi a kamfani saboda muna son mu tabbatar da babu wata matsala take faɗowa cikin wannan sana'a tamu ta jari bola.
Ba manaja.
Eh?
To aiko in dai har wannan tsarin ya tabbata, to gabaki ɗaya an gama zubar da kimar mu da darajar mu a wannan garejin.
Gaskiya ne.
Yaushe Awwal ya zo nan garejin da har za a ce in za mu sai kaya sai mun je mun nemi izinin sa?
Shi ne.
Eh, to kuma kai baka tuna banda Awwal ɗin mutum nawa ne suka zo a bayan ku yau sun zama abin da suka zama? Ɗanladi ya sai mashin, Balarabe mota ya saya, yarinya ma gashi nan mace ce aka kawo ta, ta zo take kawo mana kaya da ita ta kanta kayan ɗaki. Ku takalmi wannan in ya tsinke sai na riƙa muku surutu sannan za ku yi, amma kun san ku tara kuɗi ku tafi hotel. Duk ina sanar da abin da kuke. Kuma shi ɗan adam da kuke gani da daraja da mutunci shi yake siyo wa kansa. Daga ranar da ka tattara darajarka da mutuncinka ka zubar, to tun daga nan shi hisabi ba sai an je lahira ba, tun daga nan zaka fara karɓar abin da kake kirgawa a hannunka.
Ba manaja, ko duk labarin da za a faɗa maka akan mu da wani surutu, wallahi ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Sharri ne ake mu. Duk hotel ɗin da ake faɗa maka ma muna zuwa, abin da ke raka.
Ah, to da karka na ba mata, kai ka san cewa baƙi ne waɗanda za mu sai kaya wurin su, su ne muke zuwa hotel wurin su mu zauna mu tattauna.
Kai, ni ba wannan magana na ce mu tsaya mu da ku ba. Ina daɗa gaya muku ba mu da sana'ar da ta wuce mu mutunta ta sama da sana'ar mu ta jari bola. Kuma wannan doka da na ce a je a samu Awal akan wannan abubuwa, tsari ne, doka ce, kuma ba shawara nake nema taku ba, ba kuma wani umarni nake nema daga wajen ku ba. Kawai abin da nake so da ku, ku bi. Idan mutum yana son ya ga darajarsa ta ɗagu, ya gyara ɗabi'unsa. Idan ka sake yin magana bawan mata, sai na gaggaura maka mari.
Kai.
Inna? Kin fito?
Allah ya yi na fito. Awwal, kana nan zaune?
Allah sun da fitowa.
Yawwa, ka ci abinci. Awwalu.
Na?
Kwana biyu nan ina ganin ka cikin wani irin damuwa. Ko da yake ba mamaki. Na san dai abin da ke damun ka bai wuce abokin ka Rabi, ka ga shi ya riga ya samu matar da zai aura ba. Kai kuma kana nan kana ta wadan gaririya. Awwalu, na san abin bai rasa nasaba da hana ka auren Hadiza da na yi. Ka yi haƙuri. Na zauna na yi dogon nazari, na yi lissafi Awwalu, na ga cewa ya kamata a ce na baka ka auri Hadiza tunda tana son ka kana son ta. Kuma na yadda na amince maka ka auri Hadiza.
Ina? Da gaske kin yarda na auri Khadija?
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Amma ina?
A'a, dakata. Ba sai ka ce komai ba Awwalu.
Ba komai, zan je har gidan su Hadiza da ƙafafuna in je in sanar da su cewa na amince ka auri Hadiza. Na san zuciyarka za ta dinga kai kawo akan wannan abu da aka dinga yi ba daɗi tsakaninka da mahaifin Hadiza. To kar ka ji komai. Insha Allah ne maka alkawari zan je har gidan su Hadiza zan gyara komai.
Na gode. Na gode, inna.
Le maka albarka Awwal, Allah ya sa ka gama lafiya.
Hello? Rabe, kana ina?
Ranka yadda, har yanzu ba mu samu wani cikakken bayani akan yaron nan ba.
Na sani ba za ku samu wani abu dangane da yaron nan ba. Don haka kawai ku je ku sallame shi, because duk mutumin da aka kama aka tuhume shi aka gano gaskiya bai da wani laifi, ba dalilin da zai samu laifi. So kawai ka je ka sallame shi.
To yanzu a bashi hada wayar shi?
Eh, ka bashi komai nashi. Ai idan aka yi bincike akan mutum aka gano yana da gaskiya, bai da laifi akan abin da ake bincikensa, to ai a sallame shi shine daidai. Wannan shine adalci kawai. Ka je ka sallame shi kawai. To kai kuma ya kai?
Lafiya lau sir. Dama an ce min wai ka ce in na gama aikin nan in zo kana.
Ok, to yanzu ka gama?
Na gama sir.
To akwai wani sautin shaho da aka kamo jiya.
Ok, na gane.
Shi ma ka je ka sallame shi da Allah.
Amma I'm sorry to say sir, yaron nan fa wallahi a satin nan kusan so uku ana kama shi.
A to sai me to? Ko da sau nawa aka kama shi, mu mun yi bincike mun gane cewa bai da wani laifi. Iya kawai yana yin dare ne a waje.
Gaskiya. Ran kai ɗe, I'm sorry to say sir, bakin Luna fa aka kama shi oga.
And so what? An kama shi da wani abin laifi ne?
A gidan wasa.
A to sai me to? Iya kawai yayi dare ne, kun kama shi akan yawon dare, shikenan. Ka je da Allah ka sallame shi, kaji.
Okay sir.
Yawa.
Thank you sir.
So zai ta ajiye mutane kawai haka nan dan sun je.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi, inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu ƙarasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Ibrahim Suleiman ina amfani da wannan dama na sanar da al'ummar garin Difa zan cika alkawarin da na ɗauka na sake dawowa garin Difa domin ba da taimakon magungunan gargajiya kamar da na yi a baya. Wannan zuwa zan yi shi ne ranar 5 ga watan 2 shekara ta 2023, wato le 5 February 2023. Saboda haka jama'a a kasance tare da ni a wannan rana. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya. In Allah da wannan karo za mu zo muku da bambanci Za mu zo da kayan aiki na awu domin auna mutum kafin mu bashi magani da yardar Allah Subhanahu wataala. Sakamakon riko da gaskiya da kuma rikon amana da wannan cibiya take da shi, Allah ya ƙara faɗaɗa mana da kuma yalwa ta guraren aiki, inda muka buɗe sabon ofis a nan cikin birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege, sai kuma birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street, daidai gidan kifi a nan cikin garin Yola na jihar Adamawa, sai cikin garin Arlit inda muka buɗe a nan Bukkoki N daidai Kasis Merami gusun da famfon Samaria, da kuma garin Dosso inda muke a nan anguwar Salma Ɗan Rani kusa da gidan Salma Ɗan Rani, a nan muke insha Allahu. Sauran adiresoshin ofisoshinmu na Najeriya da Nijar, kowanne gari ga nan lambar shi mun sa, kana iya ɗauka ka kira don neman ƙarin bayani. Muna ƙara bincike tare da nutsawa cikin ayyuka inda muke fitar da magunguna masu inganci ta ɓangaren samawa ɗa namiji lafiya, kamar kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, matsalar rashin aihuwa, saurin inzali, ko mutanen da suka aikata istimna'i ya haifar musu da rauni, da muka samar musu da maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance waɗannan matsaloli. Kamar yadda ake gani, complete kit ne, ana amfani da su tsawon sati 2 kacal, in Allah ya yarda zaka dawo ɗa namiji kamar yadda kake da. Kuma akwai addu'o'i a ciki ta yadda zaka daina aikata istimna inda kake aikatawa, ko mace ko namiji.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Muna kira ga al'umma masu kallon mu da kai da ke da ku, ku yi ƙoƙari ku zo ɗan canji zai yi bonanza.
Zai yi muku ragi kamar yadda ya saba na kowace shekara. Wannan ragin zai zo muku ne tun daga ranar 6 ga watan Fabrairu har zuwa 20 ga wata.
A wannan shago akwai lesussuka na mata masu kyau, sannan akwai shaddoji kamar haka yadda kuke gani, sannan akwai atamfofi, sannan akwai yadika na maza masu kyau, sannan akwai manya-manyan yadika na ƙetare na maza. A wannan shago idan kun zo duk za ku samu, kuma duk za ku samu wannan garaɓasa ɗan canji Nigeria Limited.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lamba kamar haka: 090 2111744.
MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami.
Ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki Zuljalali wal Ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su, da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ya ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, Matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmama, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wayanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp.
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
A cikin juji.
Yo, Luna, to don an je Luna, to sai menene ne a cikin Luna? Ah, malamin gemu. Wallahi tallahi, haba, wannan yaran ne suka bata mu rai wallahi. Lafiya kalau wallahi. Ya gida? Alhamdulillah, an gode Allah. Yawa, Alhaji mai gemu. Ni magana da kai ta waya, na ce maka idan na zo to ka zo mu karasa tattaunawa. Eh.
Wakili na bari yana ganin shigowarka sai ya kwala min waya.
To yanzu ake ciki?
Idan ba abin da zo kawai da ni da shi dai wannan yaron, baban manaja ake ce mai baban manaja ko? To gaskiya ka tura mu kotu kawai.
Kotu?
Kotu.
Hakan shine zai tabbatar da mai gaskiya a cikinmu.
Wannan gaskiya ne.
A'a, ba haka ya kamata a yi ba. Idan da zan ba da shawara, kamata ya yi ni ka bari in tuntuɓi babu manaja. Idan sulhu zai yiwu, sai na yi magana da shi, sai a yi sulhu, ba sai an kai kotu ba, sai a daidaita tsakaninku. Sana'ar nan dai taku ce, kuma kun daɗe cikinta, kuma ni ba zan so a ce kun samu wani saɓani ko wani ɓatanci tsakaninku. Da ina ganin ka bari na yi magana da shi, idan muka samu daidaito, to insha Allah sai a daidaita ku, sai ku koma hidimar ku yadda ya kamata.
To DPO, Allah shi taimake ka, Allah ya ƙara ɗaga maka wannan kujerai. Ka koma kwamishina daga can ka je sama. Amma ni na auna ka ta inda nake son in ga ka aminta da abin da nake so kai mani, ba kai mana ba. Saboda ka ni ban gane ba. Ita kotun nan ba ita ce ƙarshen lamari. Sai mu je can ya rantse in rantse.
Na yin ai ba mu ne muke da hurumin turawa kotu ba.
Ranka ya
Ka fahimce ni? Kai ne ƙashin kanka ya kamata ka je ka kai ƙara, ko kuma ka tura lauyan ka ya je ya ƙara. Amma dai ina ganin dukka sulhu ya fi haka. A yi sulhun ya fi wannan ɗaukar matakin da kake.
To shikenan DPO, na ban ba komi a hannunka tunda ka neman mai zaman lahiya. Saboda haka in har sulhun bai yi ba, sannan na wuce kotun. Amma yanzu na baka wuƙa da nama.
Zai ma yiwu mai gemu insha Allah. Ai mu wannan kujerai mu kullum ƙoƙarin mu ga mun daidaita kan al'umma.
To na gode. Ai masha Allah.
Gaskiya Lubna, ba na so Rabe ya zo ƙofar gidan nan. Saboda idan Rabe ya zo ƙofar gidan nan, baba fa yana nan.
Shi ya ce zai zo nan.
Wa, Rabe?
Haka muka yi da shi ta waya. Ya kira wayan ki bai samu ba, shi ne ya faɗa min ga yanan zai zo gidan.
Waiwa, Rabe? Gaskiya ba na so ya zo, Lubna.
Me yasa hakan?
Lubna, idan Rabe ya zo ƙofar gidan nan akwai matsala, saboda akwai wasu abubuwa da muke ɓoyewa wanda sirri ne tsakanin ni da shi.
To shikenan, bara na kira shi in ce mashi kar ya zo. Akwai matsala, zuwan shi zai iya haifar mana da matsala.
Dan Allah to Lubna ki kira shi, ai gara mu san menene mafita.
Ko mu samu mama mu yi shawara da ita.
To gaskiya haka ma dai zai fi.
Ciwon hasada ne kawai yake damunsa. Amma ranka ya daɗe, kuma kun sani ni mutum ne mai taka tsantsan akan sha'anin sana'ata. Kayan nan in na san akwai rashin gaskiya ba ruwana da su. Sai na tabbatar da ingancin kaya da kuma ingancin shi wanda ya kamun daidai gwargwado, ina ƙoƙarin kiyayewa, kuma shaida ne.
Na fahimci haka, amma yana da kyau dai a kiyaye.
Kuma ranka daɗe, wato ita wannan rayuwa da ke gani, zama da maƙifa tamkar zama da masoyi ne. Kamar yadda mutum bai san adadin masoyansa ba, to haka ba za ka iya sanin adadin maƙiyanka ba. Kuma ni Allah ya sani, duk mutumin da Allah ya haɗa ni mu'amala da shi, daidai gwargwado nakan kawo Allah in fuskanci mutum tsakanina da Allah. Illa iyaka dai kawai idan mutum ya wani abu kuma kansa. Kuma ita wannan rayuwar babu wanda zai koma ga Allah. Arzikin da Allah ya tsaga ma sai ka gama cinye shi. Kuma idan Allah ya so ya yi abu, billahi lazi ba ma maganar duniya ba, da lahirar ko ina, in Allah ya yin abu ba wani mutum da ya isa ya kare shi. Shi arziki na Allah ne. Yawwa.
Haka muke ta fama da irin wa'annan mutanen, amma dai zan ba shi shawara. In ya ga zai ɗauka to, in ba zai ɗauka ba ya kai duk inda zai ga yana ganin zai yi nasara.
To Allah ya saka da alkhairi. Ai wato da Allah ya sa ana samun 'yan sanda irin yadda kuke ɗin nan. Haba. Ai da ƙasar mu ta canza, da al'ummar mu sun samu ci gaba. Ka gani? Amma a ce an ɗauki ƙara shi ɗan sanda ɗan kaga ɗan sandan Najeriya, ni abin na fahimta yallaɓai, duk duniya ban ga mai tunani da ƙwaƙwalwa kamar ɗan sandan Najeriya ba. Ko da ya kama ka daga wani wajen, ko yawon banza ko ma ba yawon banza ba, shi ya san cewar kai mutumin kirki ne ko kuma mutum, sai dai in wani abu daban. Amma wallahi da za mu sami irin ku a ƙasar nan, gaskiya da mun more.
Ana ƙoƙari daidai gwargwado. Yanzu hukumar 'yan sanda tana gyara sosai.
To ai mu nan shaida ne, kes nawa muka kai wajen ku. Kana gani fa duk girman matsayi irin na DPO, amma saboda sanin mutuncin al'ummarsa in ya turo ku zai iya towa da kansa. Zuwan DPO nan garejin akan abun ma da bai kamata ya zo da kansa ba, nake cewa yalla bai da ka daina zuwa, ya ce a ai mu ko da yaushe ba ma son al'umma su yi nisa da mu. To kaga ai mu za mu ba da shaida akan ku.
Kwarai ko ranka ya daɗe, DPO mutumin kirki ne, saboda mun daɗe ba a kawo mana mutumin kirki irinsa ba a wannan division tamu ba. Ai sai dai fatan alkhairi tsakaninmu da shi.
Ubangiji Allah ya ƙara nauyin ka faɗa. Allah ya kawo ci gaba, Allah kuma ya tsare mu. Wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan, ko a gida kana kwance, ko a kan hanya, ko a daga nan gari zuwa nan gari, Allah ya kare mu.
A'a malam. Ina za ka ne kake ta ƙoƙarin tsaye da hula haka?
Watan aiko min da kilishi aka zage.
Kilishi?
Abokina ɗin nan ne ya aiko min da kilishi. Shi ne zan koma in je can tasha in je in karɓa.
Amma abokin nan naka malam yana da kirki, kuma ka ce kai har yanzu baka gane waye a cikin su ba. Ya kamata kai bincike sosai don ka fahimci waye ne wanda yake ta tunawa da kai.
Gaskiya ne, don akan wannan zan tafi. Saboda kin san abokan namu muna da yawa. Tashi akan wani kafa wani yamma wani arewa duk an basu. Kin gani? To saboda haka nake son in naje in bincika wane ne wane ne sai in san ko wane ne. Hankali ya kwanta.
Yana dai da kyau.
Eh, wallahi akwai ruwan zafi shayi.
A'a babu shayi.
Ɗora min, ɗora tukunya a wuta. Ɗora shayi a wuta. Ki tafasa shi, ki zan Allah inda ɗin yaji yaji kayan ƙanshi ki sa.
Ba damuwa insha Allah kanka.
Yawwa, kin san kilishi yanda yake in ya samu shayi mai kyau. Yawwa, to kin gani. Ya ke gani?
Ras. Allah ya tsare sai ka dawo.
Tafiya zan yi ɗaya na je wurin. Ba zan yi fushi ba. Zan yi haƙuri sai na karɓo kilishin. Wala sai na san shi.
Je ka sai ka dawo malam. Allah ya tsare. A da lafiya.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Kin mai da wato babanki kaman abokin wasan ki ko Khadija? Ki buga shi nan, ki kuma buga shi nan. To wannan hanyar da kika ɗauko ba mai bulliya ba ce, kada ki manta ke ya mace ce.
Duk wani abu da ake ciki da wannan kumbiya kumbiyar da ake mai, wata rana asiri zai tonu kuma zai san abin da ake ciki. Wanda tun wuri ma a nemi hanyar bullewa, kin ji ko?
Eh, haka ne mama.
To yanzu ma menene shawararki? Gaskiya sai da ka faɗi wannan magana tunaninmu ya kawo haka.
Shawara ta ɗaya ita ce, yanzu idan Rabi ya zo gidan nan, ku ce ina neman sa, ina son ganin shi.
Insha Allah mama.
Hello Bahija. Eh, na iso, ina nan kan kwanan nan tsaye a jikin pole ɗin nan. Haka ne. Kin fito daga gidan?
Gani na fito, ban ganka ba.
A, haba Bahija. Ai ki karyo kwanan nan ta uku. Bayan layin na ɗaya, na biyu, na uku. A jikin pole ɗin nan daidai kwana ina nan a tsaye, kina shawa za ki gani.
Ok, to shike.
To shikenan baby, sai kin ƙara so, ina sauraron ki.
Sade, ka je can bakin gate ka tsaya. Ba na son ganin kowa, kada wanda ya shigo man garejin nan.
An gama, Alhaji.
Wato lamarin nan akwai munafuci.
Alhaji, wani abu ne kuma ya sake faruwa?
Eh, ka duba gani da DPO da babu manaja kansa haɗe yake fa. Wai ba wai DPO zai gaya mani wai kada in sake in kai ƙara, wai in na kai ƙara ma ban yi nasara.
To Alhaji, ni abin da na lura gaskiya DPO ya gaya maka. Abin da ya kamata za mu yi wasu baba manaja, sai dai mu bullo musu ta bayan gida. Ina ga in Allah ya so yarda ta haka za mu samu nasara.
Wannan tunanin naka ya zo daidai da abin da ya sa na kirawo Dogo. Dogo.
Na'am Alhaji.
Ka je ka nemo mani Lola duk inda yake a garin nan. Ka tai kai amfani da kuɗin da ke wajen kashe ko nawa. Daga baya ka bar lissafin abin da kashe wajen neman sa.
Zan je in bazama neman sa kuma zan zo ma da cikakken labari.
To haka nake so. Shi ko Lola in ya zo, to ko nawa ne wannan abokinsa ya gudu da su, to ni na biya shi.
To Alhaji, da kake wannan maganar kuɗi, Alhaji, kuɗin nan fa da yawa ba.
Ranar biyan buƙata kai ba komi ba ne in ji turwa. Dan me zan bata maka kaina lokaci? Ga hanyar da na san za a yi man daga-daga da abin da nake so a yi mai daga-daga.
Alhaji mai gemu, shi yasa nake ƙaunar ka da yawa. Wallahi in kai wani tunanin ni kaina sai hankali na ya gushe. To amma Alhaji.
Lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya kutu akan juji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki.
Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count, wato ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka, muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damun. Ka karɓi magani akan farashi mai sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura saƙon magani a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku iya ɗaukar namban mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza, saman Beni. A birnin Maiduguri muna Abba Ganaram. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku.